Mu assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Shirin da kan zo ɗauke da bayanai da rahotanni akan lamarin da kan wakana a wannan jiha da ma jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da su sassa na duniya. A cikin shirin na yau dai, za ku cewar gwamnatin jihar Zamfara ta nuna damuwa akan yadda matsalolin tsaro suka dabaibaye jihar. Wasu 'yan bangar siyasa sun laƙaɗa wa shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara ɗan karen duka. Rundunar tsaro ta fararen kaya ta yi wata ziyara ta musamman a hukumar kula da ma'aikata da ke nan Gusau a jihar Zamfara. Muna kuma ɗauke da abubuwan al'ajabi da kuma ban dariya da kuma taska magada annabawa. Sunana Yahaya Buhari Bangudu, don haka sai ku biyo mu domin jin sauran bayanan. To madalla, barkamu da dawowa. A satin da ya gabata ne, fadar mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari, ta karrama mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, da wata lambar yabo ta girmamawa ta OFR. Don haka madadin shugaban hukumar talabijin ta al'umma da ke nan Gusau da kuma iyalansa, wato Bashir Sanda Gusau, da kuma dukkan ma'aikatan wannan hukuma ɗin ta Al'umma TV da ke nan Gusau, muna taya murna ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, akan wannan lambar karramawa da aka bashi domin ci gaban da aka samu a Gusau a lokacinsa da kuma yunƙurinsa na samar da zaman lafiya da haɗa kan al'umma da dai sauran abubuwa da suka jibinci mulkin nasa, da kuma fatan Allah ya masa jagora da kuma ƙara masa kwanuka masu albarka da kuma ƙara ɗaukaka gidan nasu.
Kai, idan har kun zo Gusau, idan har kun zo, na ce idan kun ratso Gusau, idan kun ratso Gusau, idan kun ka shigo Gusau,
barka da zuwa Gusau ta Malam Sambo, da kanka bako ka tabbata.
Gusau.
Kai ai kai da shiga garin Gusau za ka ji yanayin garin rahama ce ta ko ina kadda ka karyata.
Gusau.
Kai tun daga farkon garin Gusau haka shigo garin musamman abu mabannata.
Gusau.
Kai Gusau ga matan garin mu tarbiyya, ladabi, biyayya an tabbata.
Gusau.
Yan Gusau ne aka tabbata matasan su a ko da yaushe zafin neman fita.
Gusau. Kai, ashe dai birnin Gusau.
Ashe dai birnin
Na ce ashe dai birnin Gusau.
Ashe dai birnin
Malam, idan har ka zo Gusau.
Idan har kun zo Gusau, addini ina Gusau, kasuwanci ina Gusau.
Haka.
Noma birnin Gusau, kiyo birnin Gusau. Kan ba a yi da tausayi sai ka zo Gusau. Malaman addini suna nan birnin Gusau.
Haka.
Boko har professors na birnin Gusau.
Tabbas.
Kowa zo Gusau abi ne zai bar Gusau.
Ya yi albarka ba.
Don albarka ta garin Gusau. To mu je gun mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, jagoran 'yan Gusau kuma alfaharin Gusau, mai kishin 'yan Gusau. Kowa aka yi jihar gato sai ka zo Gusau.
Birnin Sambo, birnin Sambo.
Domin nan a cibiya.
Duk an shaida, duk an shaida.
Garin sarki adili, garin Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau, da ka zo fadar Gusau. Garin Malam Sambo a shafa sauya garin Gusau da sake kul dai Gusau.
An gaishe ku, an gaishe ku.
Garin noma ne da kasuwanci, sannan da malaman addini da zawiyar Shehu tana Gusau.
In kun gane, su sun gane.
Garin birnin Sambo ce guda ɗaya tilo ƙasar ga. Kowace garin Gusau da ba nan baya gurgusa.
Duk mun shaida, duk mun shaida.
Garin gwarzo, jarumi, sadauki kuma hazikin mu Sarkin Rafin Gusau.
Gaba dattijo, gaba dattijo.
Sarkin Rafin Gusau.
To gaida Safiyanu City da wannan waƙar ta Gusau ta Sambo. Cibiyar 'yan jaridu ta jihar Zamfara Ta wani taro na manema labarai domin bayyana alhininta da kuma ɓacin ranta akan yadda wasu 'yan bangar siyasa su kutsa kai a cikin harabar ta cibiyar ta 'yan jaridu da ke nan Gusau, su kuma lakaɗawa shugaban ƙungiyar ɗan karen duka, wanda hakan yasa ƙungiyar a wannan satin ta kira taro na gaggawa domin yin bayanai da kuma neman ceto ga wanda abin ya shafa, musamman ita gwamnati kanta, da ɗaukar mataki akan lamarin. Wakiliyarmu Salamatu Ahmad Ismail ta samu halartar taron, ga kuma rahotonta.
My name is Ibrahim Ahmad Gada, Secretary, Nigerian Union of Journalists, Zamfara State Council. I stand here before you this afternoon to tell you the tragic event that happened to Nigerian Union of Journalists and the chairman of that union indeed. This morning, some thugs living around some of the shop belongs to Nigerian Union of Journalists came erect some projects around the shops without the consent, without the awareness of the union. And the chairman went to address these people to stop the project, but they resist, and one of them used cane to flog the chairman.
Na tsaya a nan gabanku domin in shaida maku abubuwan da suka wakana na ta'addancin da wasu 'yan bangar siyasa suka yi wa wannan ƙungiya ta 'yan jaridu ta jihar Zamfara na lakaɗawa shugaban ƙungiya ɗan karen duka. Abin da ya faru shine a wannan safiyar 'yan bangar siyasa da ke zaune a wasu daga cikin shaguna mallakin ƙungiyar ta 'yan jaridu da ke nan Gusau, inda suka zo domin su yi wani aiki dangane da siyasa, amma shugaban ƙungiyar ya hana su, wanda hakan ya kawo suka rufe shi da duka. Saboda haka wannan abun wata alama ce da take nuna rayuwar 'yan jarida tana cike da haɗurra da barazana a jihar Zamfara a wannan ƙarni, tunda har abun ya kai ga yi wa shugaban 'yan jarida duka, to ina ga su mambobin ƙungiya. Don haka mun kai ƙara ga rundunar 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro domin jin matakin da za su ɗauka, amma sai kawai suka ce za su kira mu mu zauna da su.
Reported this matter to the police.
Jami'an 'yan sanda a wurin, sai 'yan bangar siyasar suka ce babu wanda ya isa ya hana su zama a wurin, kuma shirye suke da su ɗau mummunan mataki ko kisa ga duk ɗan jaridan da ya gitta musu.
On the arrival of the police at that place, those thugs vividly said nobody can stop them from living on that place, and they are ready to deal decisively or even killed any journalist.
Akan haka muna kira ga masu ruwa da tsaki, musamman hukumomin tsaro da kuma gwamnati da ma ita uwar ƙungiya ta 'yan jaridu ta ƙasa, don ta tashi tsaye domin magance wannan hali da 'yan jaridu suke ciki a nan jihar Zamfara. Saboda idan ba mu cikin kwanciyar hankali ba za mu iya gudanar da aikinmu yadda ya kamata ba.
Because if we cannot have peace, we cannot work.
Ƙarshen rahoton kenan, Salamatu Ahmad Ismail daga Cibiyar 'Yan Jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
To Allah ya kyauta, da kuma fatan jami'an tsaro za ci gaba da iya ƙoƙarinsu da ganin cewar sun daƙile banga siyasa. Muna kuma ƙara kira ga 'yan siyasa kansu da su guji amfani da 'yan banga siyasa domin ganin cewa sun biya buƙatunsu, don yin hakan saɓawa doka da oda ne. Ita kuwa rundunar tsaro ta fararen kaya da ke nan Gusau, wato Civil Defense, ta kai wata ziyara ce ƙarshen shugaban nata, wato Commandant MB Mu'azu, a hukumar kula da ma'aikata da ke nan Gusau, domin an fam na cikawa na bayyana ƙaddori ga ma'aikata kamar da yadda kundin tsarin mulki ya bayyana. Hawa yau wakilinmu na ɗauke da ƙarin bayani akan ziyarar ta Kwamandan MB Mu'azu. Kwamandan rundunar bada kariya ga fararen kaya na jihar Zamfara, Muhammad Bello Mu'azu, ya kai wata ziyara ofishin ɗara ma'aikata, wato Karafkan na Beru da ke nan Gusau a jihar Zamfara, don ya amshi takardun cikewa na bayyana ƙaddarorin da ya mallaka, wanda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya umarci ma'aikata da su yi a bisa doka da oda. Kwamanda MB Mu'azu, wanda kwanan nan aka kawo shi a jihar Zamfara, Don jagoranci rundunar. Ya bayyana cewar tsare gaskiya da gudanar da aiki bisa doka da oda su ne abubuwan da ya sa a gaba. Kwamanda MB Mu'azu ya samu tarbo daga shugaban hukumar ta da'ar ma'aikata ta jihar Zamfara, Malam Usman Muhammad Fakai, wanda ya bayyana gamsuwa akan halayyar bin doka da oda da kwamandan ya nuna. Malam Usman Fakai ya kuma ce kwamandan na Civil Defense MB Mu'azu shugaba ne da ya kamata a yi koyi da shi, ya kuma roki Allah Subhanahu wata'ala da ya sa ya wanye lafiya da ayyukansa. Ƙarshen rahoton kenan. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Bello Matawallen Maradun, ya bayyana cewar jihar Zamfara na ci gaba da fuskantar matsaloli daban-daban da suka dabaibaye ta, musamman kan ɓangaren tsaro. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin wata ziyara da malaman addini suka kai a fadar tasa ƙarshen jagorancin shehin malamin nan, Malam Ibrahim Daurawa. Abokin aikinmu da ke fadar a lokacin ziyarar, Jamil Ibrahim Gusau, na da ƙarin bayani.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya dai zo jihar Zamfara ne a wani ɓangare na ziyarce-ziyarcen da yake kawo a loto-loto don gudanar da wa'azuka na addinin Musulunci da kuma addu'o'i na musamman da manufar samar da zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Da yake marhabin da sanannen malamin addinin Musulunci a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Gwamna Bello Muhammad ya bayyana cewar jihar Zamfara na ci gaba da fuskantar matsaloli daban-daban da suka dabaibaye ta ta ɓangaren tsaro, wanda gwamnatinsa na ci gaba da faɗi tashi na ganin an magance su yadda ya kamata. Gwamnan ya lura cewar kamarin da wannan matsala ta yi na da nasaba da ci gaba da lalacewar al'amurra da halayya ta al'umma, lamarin da ke matuƙar buƙatar tashi tsaye ta kowane ɓangare don ganin an samu sa'ida. Gwamnan ya dai tsokaci game da wasu abubuwa masu tada hankali da kawo yanzu suka bayyana a jihar nan, da ya ce na jaddada irin yadda al'umma ke ci gaba da gurɓata, lamarin da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a wannan jiha.
Magana mun samu kanmu cikin wani yanayi jihar Zamfara wanda tun lokacin da na zama gwamna ni ɗaya na san faɗi tashi da na kai da kuma abubuwan da nake gani da abubuwan da ke faruwa a cikin jiha malam. Sanin ka ne malam, a jihar Zamfara aka samu wani wanda aka kama wanda yake cin sassa na jikin ɗan adam, kuma yana safara ta sassa na jikin ɗan adam yana saidawa, wanda sai da muka kama wajen tsakanin Kaduna da Abuja mun kama wajen mutum 13 wayanda yake sayar da sassa na jikin ɗan adam. Ba da daɗewa malam.
Ya nemi malaman addinin Musulunci da su ƙara matsa ƙaimi wajen gudanar da addu'o'i da kuma faɗakarwa da wa'azi a tsakanin al'umma game da haɗarin da ke tattare da bala'in zubar da jini, kazalika da miyagun ɗabi'u da yanzu haka suka yi katutu ta fannona daban-daban.
Za ga uwaye ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba, abin da ɗanka ka yi baka sani ba, ya hita da safe har dare bai dawo baka san me ya kai ba ko baka bincike shi ba. To ya kamata ku ci gaba da da'awa akan tarbiyya, yana da muhimmancin gaske.
Tun farko a jawabinsa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya samu gagarumin tarba daga gwamnan da mambobin Majalisar Shura ta jihar Zamfara, ya jinjina wa gwamnan bisa faɗi tashinsa na ɗaukar matakai daban-daban da ke da manufar kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a wannan jiha. Ya shawarci al'ummar musulmi da ke jihar nan da su rungumi koyarwar addinin Musulunci a fafutukar da ake yi na samun mafita daga wannan matsala ta rashin tsaro, musamman ta haujin kaɗaita Allah da bauta da kuma gudanar da tuba ta gaskiya, kazalika da kauce ma kowane irin nau'in ayyukan sabo. Malamin addinin Musuluncin ya dai amfani da wannan damar ya sanar da gwamnan irin faɗi tashin da shi da sauran takwarorinsa malamai ke yi na amfani da wata fasaha ta zamani don ƙarfafa aikin da'awa, musamman a mataki na ƙasa, don magance matsalar jahilci wadda ita ce ta yi katutu ta kuma zama ummul haba'isin matsalolin da yanzu haka ake ciki a ƙasar nan, musamman ma matsalar tsaro.
Saboda haka sai muka sa aka yi mana samfur na ita wannan na'ura wanda za a ji tana amfani da yaruka guda uku. Akwai wa'azi cikin harshen Fulatanci, akwai wa'azi cikin harshen Hausa, akwai wa'azi cikin harshen Kanuri.
Daga bisani dai gwamnan tare da malamin addinin Musuluncin da ma sauran mambobin majalisar malamai ta jiha sun kai ziyara a helikwatar rundunar 'yan sanda ta jiha da ke nan Gusau, inda aka baje kolin wasu mutane da ake tuhuma da aikata manyan laifuka daban-daban, inda sanannen malamin addinin Musuluncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya amfani da wannan damar ya gudanar da nasiha mai sosa rai ga waɗannan bayan Allah da ma ɗaukacin waɗanda ke da hannu a ayyukan ta'addanci a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya, tare da kira gare su da su tuba, tuba ta gaskiya. Jamilu Ibrahim Gusau.
To Allah ya sauƙa ya kuma ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Masu kallon mu, bari kuma haɗa ku da Salamatu Ahmad Ismail domin ganin yadda ta tattauna akan bangar siyasa, wanda ke yanzu lokaci ne da bangar siyasar ke ƙara ƙamari kasancewar shigowar siyasa gadan-gadan. Salamatu, yanke shirya, gare ki.
Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Bangar Siyasa. A tare da ni akwai Jamila Ahmad, sannan akwai Comrade Yahaya Buhari Bungudu, wanda a tare da su za mu gabatar da shirin. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ga wannan. Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri mai suna Bangar Siyasa. Comrade Buhari, da kai za mu fara.
Insha Allah.
Me ake nufi da bangar siyasa?
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A bangar siyasa ganawa fasara, wato wani mummunan lamari ne wanda masu yin suka ɗauka cewa kamar sana'a ce, amma kuma ba sana'a ba ce, domin sana'a ce ta haɗari, ta jefa kai cikin wani mummunan hali, ta jefa zuri'a cikin mummunan hali. Idan mutum ya gan cewa yaro ne cikin wannan sana'a, to ko bayan sa sai ta muni, don ko tana ce ai babanka ai wani kaza kaza yayi, ya kashe mutum kaza, ya sare mutum kaza, ya kaza kaza. To mun sai abu ne wanda yake wasu ka haɗuwa ta wani dalili su ɗauko makamai su je suna abubuwan da su dace ba. To wannan ni ga na fasa shine bangar siyasa.
Bari mu gani ko ita malama tana da ƙarin bayani game da manufar bangar siyasa.
To alhamdulillahi, ita bangar siyasa dama in aka ce bangar siyasa, duk abubuwan da suka shafi bangar siyasa sun haɗa da gurɓacewan matasa, ɗauke-ɗauken makamai da suke yi, da kuma shige-shige a je a yi. Za ki gama abin yana kai su ga har sace-sace, su ga wancan su tare su buge, su ga wancan su anshi mishi abu, ka shiga cikin wuraren da bai kamata ba, su yi ta abubuwan da yake gurɓata musu halayya, wanda ko da sun ka taso gidajen iyayensu watakila ba su taso cikin wannan tarbiyyar ba, amma sakamakon banga siyasa ya gurɓata musu rayuwa da tunani baki ɗaya.
Sannan kuma idan ka dubi ƙarin bayani kamar da kuma ƙarin bayani, ita kalmar banga siyasa, ke ga abin da aka cikin ta ko ba ita siyasa ana yin su, amma wasu aka sa siyasa ciki saboda a lokacin siyasa abin ya fi ƙaruwa, sannan kuma an fi zargin su wataƙila 'yan siyasa da ɗaukan nauyin wasu abubuwa. To shi amma in ki duba ko ba siyasa akwai 'yan sare-sare, akwai 'yan sara suka, akwai 'yan mi, amma dai saboda lokacin siyasa abubuwan sun yi zama ruwan dare, Sai aka ce mata bangar siyasa.
sun yi muni.
Ne da siyasa wa'annan abubuwa.
An yi shi a lokacin siyasa, bangar siyasa.
Siyasa.
To Malam Yahaya da Malama Jamila, me ke haddasa bangar siyasa?
To abubuwa da dama sun haddasa bangar siyasa. Na daidai, rashin aikin yi na kawo matashi ko matashiya shiga wani hali wanda mai wani shaye-shaye, wanda idan kai shaye-shayen hankalin kai gushe sai ka ɗauka makami. Ke ga wannan rashin aiki na kawo wannan. Sannan kuma rashin tarbiyya mai yiwuwa tun daga gida, ita ma mai yiwuwa tana kawo ita wannan ma ita bangar siyasa din. Sannan kuma yawaitar shaye-shaye, masu sa maye suna haddasa bangar siyasa da dai sauransu.
kayayyakin maye, Tunda kusan sai sun sha mayan sannan suke iya
sannan aka akwai masu yi kuma bangar siyasa saboda bakin rai da kuma shiga wani hali ko ba shaye-shaye. Akwai wanda Allah ya haka nan za mutum bai shan komai, amma kuma shi na iya yi komai da bai dace ba. Amma dai gaskiya asali dai shaye-shayen na miyagun abubuwa, ƙwayo, daga, wiwi, ga sanan dai, totalin, bantalin da dai sauransu, duk suna iya sa mutum shiga wani hali. Eh, gaskiya wani abubuwan suna daga cikin abubuwan da ka haddasa wannan bangar siyasa.
To Malama Jamila, ko kina da abin da zaki ƙara mana?
Duk kusan abubuwan da ka gai haka ne, amma wani lokaci sai in ga kamar iyaye Ba su cika sa hannu ba saboda ai babu iyayen da za su so ɗiyansu su lalace musu.
Amma rashin tarbiyya.
Amma wani lokaci za ka ga cewa 'ya'yan sun taso, ni gaskiya na yi ta'allaka abun da yaran dai suna tasowa ne, iyayensu sun ba su tarbiyya, misali sun kula da su, amma kuma cakuɗeɗeniyar da suka samu da wasu yara can waje yana kawo musu gurɓacewar
To haɗuwa da haɗuwa da abokan banza kenan.
Da kwaɗayi.
rayuwa, ya zamana cewa har sun yi haɗin gwiwa da wayancan yaran, zaka ga cewa suna biye 'yan siyasa.
Rayuwa.
Da zarar yaro ya fara biye 'yan shaye-shaye, ka gane, yana cikin gidansu, zaka ga wani lokaci ma makaranta an ka tura shi, turu makaranta ne zai ta ya gurɓata rayuwar shi. Iyayen shi sun tura shi don ya samu ilimi, amma kuma haɗuwa da miyagun sai ya kwana.
Sai ya kwana ta wani wuri.
Shi yasa wani lokaci ma yana da kyau iyaye su riƙa sa ido wurin su wane ke mu'amala da 'ya'yansu. Ba wai dan ka tura yaro makaranta, a'a, ai na tura shi makaranta, bari in ƙyale shi ba, shi zai baka natsuwa cewa ai yaron yana can ka tura shi makaranta. Yana da kyau ma ka tura shi makaranta, amma ka riƙa bin diddigi ka gano cewa su waye abokan mu'amala ta cikin makaranta, saboda yanzu harkar matasan mu ta lalace. In ka zo kana ganin abubuwan da matasan mu ka yi wani lokaci, wallahi tallahi sai ka yi ma abun Allah wadai.
Sai ka riƙa baki.
Akwai wani lokaci ban mancewa, na zo wucewa sai na ga an yi gungu da yawa. Har na yi nisa sai rayuwata ta bani cewa ki dawo wurin. Sai kawai na ce a dawo da ni. Ina dawowa sai na zo na duba wurin, sai na ga mutane sun yi dandambule, an sa abu kyamara, wayoyi, ana ta ɗauka. Ashe wai wani yaro ne ya taso daga makaranta, ya zo nan ɗan tsallaken titi ya samu wuri yana shaye-shaye. Shine nan wurin na san ko kwakwalwar shi ce ta bashi cewa in ya kawo daidai wurin da zai tsallaka. Ina ga kwalbatin don bakin kwalbatin ina ga kwalbatin ta mai nisa, shi ba ga yanda ya kiyasta ba.
Ashe rami ne wurin, eh.
Ya ta tsallakawa kawai sai kafar shi ɗaya ta bugi gabat
Ita kwalbatin.
Subhanallah.
Kwalbatin kawai sai ya faɗi wurin. Faɗuwar da ya yi kawai sai ya samu rauni ya kare.
Subhanallah.
An yi a tada shi ya tashi, ya ƙi tashi. Zuwan da na yi wurin shi ya tabbatar da cewa yaron ya samu raunin da ya kare ne, saboda na ga suna ƙoƙarin tallaba ta ƙawa ta ba ta tashi. Sai na ce musu ku duba ƙawar shi, ina ganin ya samu matsala ne.
Ta gani Jamila, abin ce maki su ma uwaye suna da hannu, wasu uwayen wajen shiga yara a cikin bangar siyasa. Kuma ki faɗa cewa iyaye su dinga sa ido ga 'ya'yansu. To idan uwayen da ba su kula da sa ido fa, sai sun taimaka wajen haddasa bangar siyasa ga 'ya'yansu.
Haka ne.
Ba wai ɗanka ba, ko ɗan makwacin ka gashi wani abu, kamata ya kai magana. Idan ka kiyawa ka taimaka ka ba da gudunmuwa.
Wurin
Kuma wani lokaci sai in ga kamar yaran sun fi ƙarfin iyayensu.
Sannan kuma A ba wanda ya ɗan uwayen shi, sai dai uwayen sun ƙyale.
Za ka ga akwai wanda ya fi ƙarfin uwayen shi.
Akwai matsala abin da ke kawo
Za ka ga mahaihi ya yi wahala tun yana da rai. Ya yi ta tarbiyyar yara, ana jin su kasan su ɗiya maza, iyaye maza an fi tsoron su bisa ga iyaye mata. To sai ka ga mahaihi ya zo ya rasu.
To kice yare kenan mai riƙon mata ko?
Eh, sai ka ga mahaihi ya rasu an ban ma mace ‘ya'ya tana ta ɗawainiya da su har ta kai ta gaza. To dole yaron ta in ya je ya shiga irin waɗannan abubuwan, babu abin da za ta iya yi.
Amma in kin dubi wannan ke amma kin ai ta ɓangaren shi yaron matsala ko ta ɓangaren ita matar, ai akwai ƙan uba, akwai wan uba ɓangaren gida, ɓangaren shi kamata su taimaka.
Na'am.
Wani lokaci gaskiya
Wani zamani ne
Ki gane ko kike gani ko?
wannan matsalolin an fi
ake ciki ai gurɓatacce, wani
Eh.
samun shi ne
zamani ne ake gurɓatacce.
Eh.
abun da ke yawan haddasa irin waɗannan matsalolin, gaskiya akwai matsala ta talauci.
Ta talauci.
Za ka ga yaro ya taso gidansu misali ko ga uwar ga uban.
Ai talauci na cikin wannan ƙwarai. Ba abin nan. Gaskiya talauci na ɗaya.
Shi mahaifin bai da shi kacokan mahaifin bai da
Amma ba abin.
Bai da
abin yi.
Ƙwarai.
Balle har ya samu ya ɗauki nauyin waɗannan iyalan nashi ta hanyar ciyarwa.
To in kidibi ke ma Jamila, kaman gurɓacewar al'umma tana kawo wannan. Domin in kidibi
Tana kawowa.
Tana kawo wannan.
ina tuna a lokacin da suka wuce, shekara 50 da suka wuce misali, za ka ga maƙota da maƙoci ana taimakekeniya.
Ƙwarai.
Sosai.
Idan gidanka, gidan wancan bai da wani abu, za ka ga ni ina da shi, zan jawo ɗan wannan yanzu ka taimaka masa.
Sosai.
Ƙwarai.
Akwai wanda ma zai jawo ɗiyan wasu ya sa su makaranta. Amma yanzu saboda gurɓacewar al'amura abubuwa sun lalace ba haka nan.
Gurɓacewar zamani ya riga ya zo yanzu, kowa ɗa nai ya
Eh. Sannan kuma
Yanzu kuma
sani,
kidibi
gaskiya ba ruwan
kowa da nashi.
eh kuma zan
wani da ɗan wani in aka
Mm, ba ruwan
kidibi ita ma hukuma
zo
wani da ɗan wani.
kanta, hukuma da Allah gwamnati ce, ta jiha ce, ta tarayya ce, ta ƙananan hukumomi ne, wasu lokuta su ma suna da hannu wajen sa
Sosai.
Ƙwarai.
matasa shiga wannan halin. Domin inda a ce an samar da ayyuka na yi ga matasa, Ko gwamnatin tarayya ta kai da shirarwa.
Ƙwarai. Mm. Mm. Ɗiyan talakawa an taimaka musu, an kai su makaranta.
Gwamnatin jihohi su kai da shirarwa, gwamnati za su ɗauki hankali matasa suna wajen ayyuka. Idan yaro na wajen kanikanci ko na wajen kwamfuta ko na wajen gyara abu kaza ko kaza, kin ga hankali ba zai sa rashi na shiga ya ce wajen wani banga siyasa ba. Don haka a nan kamata ita ma gwamnati nan gaskiya su dinga tashi tsaye, gwamnatoci duka guda uku ɗin, ga gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Sannan masu kuɗi su ma sukan taimaka wajen lalacewar yara.
Gaskiya Suna da hannu sosai.
Domin ba su taimakawa. Za ga wani ma mutum ma kuɗi da ma kuɗin Allah a ga hannu ne fa, kuɗin Allah na zakka, maimakon shi iba ya dubi yanzu ga yaro makwacin ya lalace, sai ka cikin zakka za ka sai ka yabo 50,000 ko 100 ka je ka bashi sana'a, amma sai ka an ɗauko 2,000 an ba mutum zakka.
Zakka.
Ke ga su ma suna da hannu.
Abun damuwa ma yanzu zakka masu halin mu sun mai da ita kamar matsayin biki.
To, ki gani ko?
Za ka ga cewa talaka wanda bai da abun da zai ci yau, an ɗauki 2,000 an bashi a matsayin zakka. Amma wanda ka san cewa yana da abun yi, ka ɗauki naira 20,000, 30,000 ka sa cikin ambulan ka bashi a matsayin zakka.
ka miƙa
Ka ga wannan abubuwan duk ci baya.
Ƙwarai, gaskiya ga inda ana zakka ta kamata da za ka ga ba talauci, ba matalauta, ba fakirai.
Da ana yin yadda ya kamata da ko ƴaƴaye za a samu bambancin gurɓacewarsu.
Gaskiya ƙwarai.
Za su taso yanzu nan za ka ga cikin shiya akwai wata unguwa da na isko. Duk kusan unguwar gaskiya ba ghetto area ba ne, unguwar duk masu hali ne. Amma akwai wani gida ƙwara guda wanda naka tunanin cewa gidan nan duk unguwar nan shine mafi rauni. Don gidan ko katanga ma ba su da.
Gani ko?
Sannan tsohuwa tana zaune ne da ita da yaranta da jikokinta ma ne ina ganin ba su da abun da za su ci.
To kuma taimake su ba.
Amma kuma duk eriyan nan akwai mutanen da ya kamata a ce sun taimaka ma wannan baiwa Allah.
Amma sun ƙiya.
Babu mai iya taimakon su.
To, ke kuma magana kawo bala'i.
Asali ma ina tunanin kamar ma makaranta kanta karatu ma babu yaran da ke cikin gidan saboda babu mai iya ɗaukar
Ke ga wannan ke Jamila, wannan mata da wata rana a Sokoto an yi irin wannan a Sokoto, ana ta roƙon ruwa, ana ta roƙon Allah hana, Allah ya hana ruwa. Ashe nan akwai tsohuwa wadda buka gare ta da ta ga hadisi Allah ko dab. An yi wannan a Sokoto, kowa sani da hadisi Allah ko dab.
Ni'ima za ta sauka amma ita ba ta
Gani ko? To sai da an kai wancan sarkin musulmi na wancan lokacin ya bashi ruwa sai akwai tsohuwa yana ko cikin Cikin kwalan sai ran kaɗe akwai tsohuwa fa kai kaji abin da ke cewa wallahi ko an gaje an kai banganta an kai mata wallahi na ruwa sai sai da roƙon Allah Allah ruwan ka
Saboda ita tana cutuwa. An ka gyara mata ruhin ɗaki.
Allah ya riga ya duba ni ya dubi halin da take ciki.
Gani ko ƙwarai.
To mun gode. Sannan tambaya ta gaba ita ce suwa suka fi afkawa a cikin bangar siyasa?
A to na abin da yake matasa.
Ƙwarai.
Ko kamar su gani kamar ba su da hankali.
Na'am.
Musamman da kuma in sun sha shaye. In ka duba za ka ga mutum da geme ne zuwa ko adda ko gari ko mai shiga inda ita sara mutane ko kuma haye da wani tura shi. Kana da magidanci da yanka 10 ko 5 ko 4 ko guda, kana da wani tura ka je ka sa dan wani.
Ba
Tun gida yawanci matasa ne wanda ba su yi aure ba, wasu ma ga san je sai dai matasa ne maza ko mata.
To
Ko Jamila akwai ƙarin bayani akwai su banda wannan?
Abun gaskiya yana sa su su shiga cikin wani mummunan yanayi sosai, saboda za ka ga cewa ta kai su ga har suna saran junansu.
Ƙwarai.
'Yan wancan ɓangaren da 'yan wancan ɓangaren ba zama lafiya. Wani ya an nakasa shi, an datse mai hannu, ya nakasa kenan abada. Da zarar an ka ce mutum ya nakasa, to nakasa nan fa ba tana nuhin wai ƙire ma hannu ba, tana nuhin gurɓacewar rayuwarka gaba ɗaya kenan.
Ke ma
Saboda babu yadda za a yi ka samu wani inganci na rayuwa da za ka iya taimaka ma kanka ko 'yan uwanka misali.
To a gurguje dai lokaci na hararan mu. Tambaya guda da ta rage mana shine meye mafita kuma wace shawara za mu iya bayarwa da za a samu mafitar wannan al'amari ko a samu sauƙi.
To shine mafita dai shine shine gaskiya kamar da To gaskiya shine mafita dai shine a gyara tarbiyya. Kuma gwamnatoci su tashi samu matasa aikin yi.
Na'am.
Ba barin matashi kara zube. Ko ba haka ba?
Aikin yi.
Masu arziki su taimaka su ma. Su kafa wuraren sana'o'i.
Taimaka ƙwarai. Sana'o'i.
Kowa na da hannu cikin wannan.
Uwaye a dinga tsawatawa. Don ki diba yanzu kamar sha'anin tsaro.
Ƙwarai.
A inda akwai cikakken al'amari ga tsaro. Ba a barin yara suna ta yawo cikin garuruwa da adduna dami dami.
Ƙwarai.
Ana ƙyale su suna bin wani.
Haka ne.
Za ga wani wasu ma lokacin ma su wanda aka bin su samu kayayyakin suna ba wannan yara. To mista su hukumar tsaro ba su iya kama su.
Da kayan sare-saren da na Ƙwarai.
Ba wanda ya ƙarfin doka. Kowa doka tana hawa kan shi, kowa ne.
Babu wanda Haka ne.
To kamata duk wani ɗan siyasa, kowa ne, komai girma ne, komai mukami ne, ya hito da abubuwa da yara da aduna Kamata jami'an su kama su. Akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai SSS, akwai asuwa, kuma aikin su yi wannan. To amma ƙyale da aka yi saboda ai wani babba ne wancan ko kaza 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 kaza, ba wani babba ga doka. Doka tana saman kowa, kowa ne ko. Don haka an da shi da Allah a kula, jami'an tsaro su kula da an ga mutum ya zo da abu, ai ƙoƙari a tarbe shi. Sannan uwaye mu ma mu ci gaba da ba tarbiyya, kuma mata, musamman uwaye mata, wata da yara suna ƙanana, kamata ya ku miƙe tsaye wajen gwada musu abubuwa.
Saboda iyaye mata gaskiya.
Amma da muhimmanci, don Allah gwamnatoci, don Allah gwamnati ta ba yara aiki.
Na tarbiyyar yara, shi mahaihi ba abokin zama cikin gida ba ne, ya hita wurin watakila neman abun da za a ci. Ke uwa mace ke ce dole za ki zauna akan tarbiyyar, ki ga menene ɗanki yake me za ki aza shi kan shi, me za ki hana
ciki, shi. Yanzu kamar ku ɓangaren mata, za ga mace ta ɗauki talla ta ba yarinya, kenan sai ta ɓaci.
Kaga wannan lalacewa ce.
Kuna da abubuwan yi gaskiya, kuna da ƙalubale ku mata.
Ta zama wani abu, saboda babu wanda zai ga ɗan ɗanka misali ka tura shi talla yana wani abun da bai kamata ba ya ce zai tsawata. Wasu ma iyayen saboda ba su son a ce ga abun da ɗiyansu na yi, ko da kai ka gani kana jin tsoron ka zo ka
Me ya kai magana uban zai zo.
Uba zai taso.
Ko iyaye suna da nasu matsala a gehe, tunda har kai baka da ikon da zaka ga dan wani yayi ba daidai ba ka zo ka tunkare shi ka ce bai kamata dan ɗanka yayi kaza ba, ko kuma na gan shi yana kaza. To in akwai fahimta, to duk wannan abun ba wani abu ba ne.
Don haka don an ƙarshe dai an muna ba gwamnatoci shawara, don Allah su samu wannan matasa ayyukan yi, don Allah. Don idan gwamnati samu matasa ayyukan yi, to insha Allah kashi
80 za a samu.
da masu
Masu hali wanda ita gwamnati ta fara, ita gwamnati. Idan gwamnati samu matasa aikin yi, don ita da kuɗin da gwamnati, kuɗin talakawa ne, kuɗin al'umma ne. In to idan kuɗin nan ta samu su, ba wai kawai za ka kai da kai sai ɗiyanka ba, ko da kai sai matanka ba.
A duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Bangar Siyasa. A madadinmu da muka gabatar da kuma waɗanda suka ɗauki shirin da mai gidanmu Bashir Sanda, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
To ga da Salamatu da tawagar tata. Yanzu kuma bari mu leƙa taskar mu ta magada annabawa domin jin siyan mu ta wannan makon.
Wanda ya fi kowa rashin lissafi a yau shine mai shiga faɗan 'yan siyasa. Kana ɓata da mutane akan mutumin da ya ɗauke ka kayan siyarwa, kai haja ce a wajensa. Bayan ka ɓata da wancan saboda shi, sai su koma jam'iyya ɗaya, sun baka da kunya. Mafitarsa yake nema. Kana kumfar baki akan mutumin da ba zai iya baka ragon layya ba. Ya Allah, kada ka jarabe mu da ƙaunar wanda ba sa ƙaunar mu. Duk abin da za mu yi a wannan shekarun, mu roƙi Allah ya kawo mana mutanen da suke son mu, ba mutanen da mu.
Da kuma wannan nasiha ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan makon. Sai wani makon idan Rabbani ya kai mu, inda insha Allah za ji musu abubuwa na daban. Amma kamin sa, madadin wakilan namu na wannan makon, Salamatu Ahmad Ismail da Jamil Ibrahim Gusau, da kuma wanda ya ɗauniya da na'urorinmu, wato Nasiru Ahmad Gusau. A madadin mai wannan gidan, Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa wasalamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Sai an jima.